الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 10 ga watan Al-Muharram, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan 7 shekara 2024, a wannan katafaren masallaci na tunawa da a shehun malami Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi Lida'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, wato uslubi na mujrimai masu fada da addini da yadda take kayawa daga ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu kyakkyawan ƙarshe. A wanda suke riƙe da littafi a hannunsu za su duba shafi 183, shine majalisi na 59. Ina fatar an ga gurin. Malam ifaɗa ice al-uslubu sadisu at-tala'ubu, uslubi na shida da hanya da mujrimai suke bi shine at-tala'ubu bi hakamillahi, wato yin wasa da hukunce-hukuncen Allah, wa tabdiluha wa taghyiruha, da jirkita ta da karkatar da ita, hatta tuwafiqu ahwa'ahu, har sai ta dace da son zuciyarsu. An gane? To yana daga cikin uslubi da ake bi wajen fada da addini. Ga hukunci Allah ya saukar da shi, mutane su wasa da hukuncin har sai lokacin da ya dace da son zuciyarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa innama wato nasi'u ziyaratun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama liwatu iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Wanda wannan aya tana cikin Suratul Tauba ne, wanda Allah sai da ya faɗi cewa a inna iddatash shuhuri, lissafin watanni, inda Allah, a wajen Allah, 12 shaharan, watanni ne guda 12, yawma khalaqa as-samawati wal ardi, 12 shaharan fi kitabillahi. Da haka fi kitabillahi, a cikin littafin Allah nan shine littafin Allah kauni kadari, shine Lauhil Mahfuz. Me za a yi ne? Eh, okay, fanka. A kauni kadari shine fi kitabillahi, tunda kalman alkitabu a Qur'ani tana ɗaukar ma'ana yafi guda 10. An gane? Sai Allah yake ta yawma khalaqa as-samawati wal ardi, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, sai ya ce minha arba'atun hurum, a ciki akwai watanni guda huɗu masu alfarma, wanda ya hada Zulhijja, a Zulqa'ada, sai kuma Almuharram, sai Rajab. Wa'annan su ne watanni guda huɗu masu alfarma. Sai ya ce zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addinin da yake miƙaƙƙe. Sai ya ce fala tuzlimu fihinna anfusakum, kakku zalunci kanku a ciki. Wa qatilul mushrikina kafatan. Ina ganin sai sun ƙara matsar da ita ko sai su kaɗan ƙara matsar da ita baya. Yau wato yayi haka. Wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. To da Allah ya gama sai yake ta wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, sai ce inna man nasi'u ziyadatun fil kufri. Me yake nufi da inna man nasi'u ziyadatun fil kufri? Abinda ake nufi shine at-ta'khiru li hurmati shahrin ila akhari, wato jinkirta alfarmar wata zuwa wani wata. Tunda wayannan watannin guda huɗu Allah ya sanya ka'ida ba a yin yaƙi, to in suka tashi suna iya jinkirta alfarmar wani wata zuwa wani wata. Shine kamar yadda jahiliya suke aikatawa, shine min ta'khir hurmatul Muharram, a jinkirta wata mai alfarma alfarmarsa, idza halla, Wahum fil qitali fi ila safarin, in watan ya sauka su ci gaba da yaƙi har zuwa lokacin safar. To wannan ƙarin da suke yi ma kansu, sai Allah ya ce innaman nasi'u ziyaratin fil kufri. Wannan ƙarin da suke yi ko jinkirin nan da ƙarin da suke suna yin sa cikin kafirci. Yudallu bihi alladhina kafaru, daka ana batar da waɗanda suke kafirai. Yuhillunahu aman, wannan shekara sai su ɗauki wani wata sai su halatta. Wa yuharrimunahu aman, wata shekara sai su ɗauki wani watan sai su haramta. Li watu iddata ma harrama Allah, dan ya dace da abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta din. Wannan yasa fa yuhillu ma harrama Allah, abin da Allah ya haramta su sai su halatta, abin da Allah ya halatta sai su haramta. Haka suke yi. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir a cikin littafinsa na tafsiri da ya zo kan wannan matsalar sai yake cewa haza, wannan mimma zamma Allah ta'ala bihi al-mushrikin min tasarrufihim, yana cikin abin da Allah ya zargi mushrikai wajen tasarrufin su fi shar'illahi, a cikin shari'ar Allah, bi ara'ihim al-fasida, da ra'ayinsu na banna, wa taghayyirihim, da jirkitawar da suke yi wato ahkamallahi bi ahwa'ihim, hukunce hukuncen Allah da son zuciyarsu, albarida, wacce take ainihin wato wata halilihim ma harrama Allah wa tahrimihim ma ahallallah, abin da Allah ya haramta su halatta, abin da Allah ya halatta su haramta, haka suke. Sai ya ce fa innahum kanu min alquwwatil gadiba washamati walhamiyya mastatalu bihi muddat al-ashhur ath-thalatha fi at-tahrim al-mani lahum min qada'i awtarihim min qitali a'da'ihim, fakanu qad ahdathu qabla al-islam bi muddati tahlil al-muharram. Sai suka fara gabanin musulunci tsawon wani lokaci na abin da ya shafi a halatta al-muharram wa ta'khirahu ila safari. Da haka wannan yasa fa yuhillu ash-shahr al-harama wa yuharrimuna ash-shahr al-harama li wati'u iddata al-arbata al-ashhuri. Sai su halatta wani watan, sai su haramta wani watan, amma kuma sai su ce wata huɗu suka abin nan, haka suke. To shine sai malam mai littafi yake cewa wan nasi'u huwa ta'khiru. Idan an ci an-nasi'u huwa ta'khiru shine jinkiri. Sai gashi nan a ƙasa ya ce Ibn al-Jawzi Tadhkiratul Ari wal Mukhtar Ahmad ash-Shanqiqi at-Turjuman wad dalil lil ayat at-tanzil a ɗaba'a na ar-Riyad a Darur Rauda as-Sagir, wanda aka buga 1413, mujalladi na biyu, shafi na 790, yake cewa qad nazalan hadhihi al-aya fil mushrikina, wannan aya ta sauka akan mushrikai. Wadalika annahum, wannan ya faru yayin da ya kasance su lamma ra'au, yayin da suka ga me suka gani, ihtiyajahum lil qitali, suna da buƙatar su yaƙi, fi ba'da awqatil ashhurul hurum, a wasu sashi na watanni masu alfarma. Tahayalu, sai suka yi dabara, ala hukumin lahi azza wa jalla, akan hukuncin Allah. A ce maka ka fita ta ƙofa, sai ka fita sai ka dawo ta wundu, kamar yadda Yahudu suke. An ce kada su ci alade, haram ne. Da suka tashi sai su je su kitsan alade, sai su narka kitsan, sai su siyar, sai su kashe kuɗin. In ka yi magana sai su ce ai Allah ya ce kar su ci ne, su kuma ba su ci ba, wani suka siyarwa ya ci, su kuɗin suka yi amfani da shi. Wannan shine tahayul, dabara. Shi yasa wani ko tambaya zai maka sai ya feƙe tambayar, ya mata siriri yadda zai ɗora ka akan tsini. Kawai shi fa ya zo da wani abu sai yake sai ka faka da dabara sai ka halatta mai. To yanzu aka rama kallahu, in aka yi kaza, to yanzu baka ganin kaza zai iya zama kaza. Dabara, ka gani? To shine sai malam yake cewa faqaddamu fiha, sai su gabatar a ciki, wa akharu, sai su jinkirta, bima yufawafiqu ahwa'ahum, da abin da ya dace da son zuciyarsu, ma'al muhafazati, tare da kiyayewa, ala iddata hadhihi al-ashhur, akan lissafin watannin. Watannin dai har yanzu huɗu ne, amma ba watannin da Allah ya tsara ba, sun ɗauki wani sun gabatar da wani.
Watan da aka ce an haramta yaƙi su halatta, watan da aka ce an halatta yaƙi su haramta. Shine li watu iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. To shi yasa sai yake cewa faja'alul halala, sai suka sanya halal haraman ya zama haram, wal haramu halalan, haram sai ya zama mai halal. Fa akbar Allah azza wa jalla, Allah sai ya ba da labarin cewa anna amalahum, wannan aikin da suke yi, hadha ziyadatun fi kufrihim wa dalalihim. Dama cikin kafirci suke, sai kuma suka ƙara wajen jinkirta wani abu da ƙara wani abu a cikin kafirci. Lima fihi min al mahadhiri minha, saboda abin da ke ciki na gargaɗi da aka yi a ciki. To shine sai malam yake cewa annahum uhu, wannan abin da kaga sun kirkire shi ne min tilqa'i anfusihim, daga wajensu, wa ja'aluhu, kuma sai suka sanya shi bi manzilati shar'illahi wa dinihi, a matsayin me? Shari'ar Allah. Wallahu wa rasuluhu bari'an minhu, sai ya zamanto Allah da manzon Allah sun baranta tare da fa shi Allah ga nashi tsarin. Sai suka zo saboda tasu buƙatar sai su jinkirta wani watan wanda aka ce kar a yaƙi, in suna buƙata sai su halatta ma kansu yaƙi. Wanda aka ce ba a yaƙi sai su halatta ma kansu don su yaƙi. Wanda aka ce halal ne a yaƙi sai su haramta, sai ce kuma haramun ne yin yaƙi a ciki. Ai malam, ba a taɓa duk abin da kaga ya lalata Najeriya daga jahilci sai zalunci shi ya lalata ta. Dama sifar ɗan adam kenan, innahu kana zaluman jahula. Eh, Allah ya kiyaye kada waɗannan su tafi wasu su zo a ce gara su da inda suka tafi. A alga ta malam nan fa na faɗi maganan nan, na ce in fa ba a yi sa'a ba fa mai malfa zai tafi, wallahi za a ce gara mai malfa da wanda za su zo. Shekara 10 kenan. Wa ma qawmi lutun minkum bi ba'i. Alga ta malam, ba haka ake ciki ba yanzu? To eh, to wayannan sun zo a shekara ɗaya buhun shinkafa ya ƙara 50,000. Ta alaga ta malam, in aka shekara 4 50 50 ya za yi? Eh, to muna da magana amma ba yanzu ba ne lokacin da, saboda li kulli maqamin maqal, kowace magana akwai lokacin da ya dace da ita da kuma gurinta. Yawwa. Wa minha annahum gayyaru hukumallahi, daga ciki sun canja hukuncin Allah. Faja'alul halala haraman, suka sanya halal haram, wal haramu halalan, haram kuma ta koma mai. Wa minha, daga ciki, annahum mawahu ala Allah bi za'amihim wa ala ibadihi wa labbasu alaihim dinahum, wato sun yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya da faɗarsu, sannan da kuma bayan Allah, sannan suka rikitawa bayi al'amarin addini. Wa minha, daga ciki, annal awa'ida al-mukhalifa, miyagun al'adu waɗanda suke shaɓawa da shari'in lahi, ga shari'ar Allah, ma al-istimrari alaiha, tare da ci gaban da take, ya zulu qufuha anin nufusi, wato muninta sai kaga ya gushe daga zukata, mutane ba sa ganin munin wannan abu. Kai wa rubbama banna, sau da wani lokaci mutum sai ya tsammanin cewa annaha awa'idun hasana, tana daga cikin al'adu mawa masu kyau. Yanzu kaman durƙuso da ake ta fama da shi, muguwar al'ada ce, bata dace da addini ba. In kana so ka gane haka, yanzu sallama, idan kuka haɗa Saudiya da fari da baƙi, wanda duk yadda kake ganin baƙaƙe na da yawa a nan Afirka, idan an taru a aikin hajji za ka ga ɗaiɗaiku za ku dinga ganin haka ne. Kuma ka dinga kallo ko ranar alfahari an nuna a TV, duk baƙaƙen Afirka da suka taru ɗaiɗaiku za ka dinga ganin su. Amma a can duk musulmin da kuka haɗu da shi, in ka ce masa assalamu alaikum, amsar ita ce. Ka taɓa ganin a can ana zubewa da sunan gaida mutane? Ba a yi. Saboda ita sallama ita ce ta dace da wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Amma durƙuso fa a nan yankin wasu ke yi, ba yadda za a yi mutumin Asia da waɗannan guraren fararen, dan ba addini ba ne kaga wai ana zubewa.
Ana gaisuwa. To yanzu sai ya koma durƙusawa ita ce hasana, rashin durƙusawan shine munkari, alhalin durƙusawan shine wa? Shine munkari. Munkari ne, munkari ne. Yasa cikin abin da za mu faɗa ma sarakuna su ji tsoron Allah. Wannan bistisna'i, ba maganan wani sarki ake ba, duk sarakunan ƙasan Hausa su ji tsoron Allah. Wannan gaisuwar da ake a fadar su a durƙusa musu, wallahi ta saba ma shari'a. Kuma muddin ba su daina jayayya da Allah akan wannan gaɓar ba, to ba za kuma su daina ƙasƙanta ba. Yawa, haramun ne a karanta littafin ɗan Fudiyo, tunda sun ce su jikokin shi ne, a Ihya Sunna, a babin gaisuwa, babin sallama, za a ga mai Shehu Usmanu ifaɗa dangane da alin hina'u, durƙuso wajen gaisuwa. To yanzu wani gurin ma wani baka duka ka gaida shi ba, sai ce baka da kunya. Habulala ana yi ko? Eh, ka gani? Dan na shake ko? Sai ce baka da kunya. To kaga shine abin da malam wa rubbama bunna annaha awaidun hasana. Gashi muguwa al'ada ce ta ci karo da addini, to sai a zo a yi zaton cewa kuma al'ada ce mai kyau. Fa hasala min al-ghalati, sai kuskure ya faru, wa dalali da bata, mimma hasala, daga abin da ya faru. Wannan ya zo cikin tafsirus Sa'adi, Taysiru Karimur Rahman, mujalladi na 3, shafi na 230, bi iktisarin wa tasarrufin. Amma Ahlul kitabi, amma su Ahlul kitabi, Yahudu kenan, famin tala'ubihim, daga cikin wasan da suke bi ahkamillahi ta'ala, da hukuncin Allah, shine ma fa'aluhu fi haddiz zani, abin da suke aikata a cikin haddin mazinaci. Faqad rawa Muslim fi sahihi an al-Bara bin Azib radiyallahu anhu qala, yake cewa al-Imam Muslim ya ruwaito daga Bara bin Azib, murra ala nabi bi yahudiyan, an wuce ta gaban manzon Allah da wani yahudu muhammaman majludan, an shafa masa baki, ana masa bulala. Badna ce ta yawa a ciki, tunda asali ga hukuncin Allah a gurinsu cewa in mutum ya taɓa yin aure aka kama shi ya yi zina, to a jefe shi. To lokacin da wannan matsalar ta yawaita a cikinsu, musamman cikin manyan, sai aka ce to dole a samar da hukuncin da zai dace da kowa. Ya za a yi? Sai aka ce to yanzu duk wanda aka kama ya yi zina ko ya taɓa aure, to abin da za a yi shine a shafa maka gawayi ko bula. In an shafa maka gawayi ko bula, to an shigo da shi cikin mutane, kaga ba kowa zai gane waye ba. Ka lura? To sai a dan mai bulala, a dan zagaya gari, tunda an shafa ma baki ba kowa zai gane ba. To shine annabi yana zaune, sai ga wani Yahudi muhammaman majludan, an shafa magawayi sannan ana ma bulala. Fada'ahum, sai annabi ya ce a kira su. Da suka zo, sai ice musu: a haka za ta jiduna hadda zani fi kitabikum? Haka kuka samu haddin mutum idan ya yi zina, ya taɓa aure, a littafin ku? Qalu na'am, sai suka ce eh, haka ne. Fada'a rajulan min ulama'ihim, sai manzon Allah ya ce a kira wani mutum daga cikin malaman su. Faqala, sai ya ce: an shiduka billahi, ina haɗa ka da Allah, allazi anzala at-taurata ala Musa, wanda ya saukar da at-taura akan Annabi Musa. Ku fara da mutum ta inda aka haɗu kafin a zo inda aka saba, ko kuwa? Tunda ya san cewa Allah ya saukarwa da Annabi Musa at-taura, to bari a mai magiya a haɗa shi da wannan. Shi yasa da suka ce Allah bai taɓa saukar da wani littafi ba, da Allah ya tashi zai ƙure su ya ba su amsa, Allah da ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Iz qalu, sanda suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay. Allah sai ce ka tambaye su: qul man anzala alkitaba allazi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnasi taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukfuna kasira wa ullimtum ma lan ta'lamu antum wala aba'ukum. Allah sai ya ce kaga qul man anzala alkitaba allazi jaa bihi Musa. A to tunda kun ce haka ne, waye ya zo da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? To shine manzon Allah ya ce an shiduka billahi allazi anzala at-taurata ala Musa, a haka za tajiduna adda zani fi kitabikum? Ina haɗa ka da Allah wanda ya saukarwa da Annabi Musa at-taura, dan Allah haka haddin mazinaci yake a littafin ku? Qala, sai ya ce la, a'a.
Walau annaka nashattani bi hada ko walaula annaka nashattani bi hada lam ukbirka. Wala ba dan ka hada ni da Allah ka mun magiya da irin wannan sigar ba, da ba zan iya faɗa maka gaskiya ba. Wannan fa malami ne ba. Sai ya ce najiduhu arrajama, mun samu cewa jifa ne, walakinahu, sai dai yadda al'amarin yake fa, kasura fi asharafina, manyan cikinmu wannan ɓannar ta yawa a cikinsu, ta zinace-zinacen nan kuma masu aure, kamar yadda mu ma yanzu Allah ya kiyaye waɗannan matsalolin sun keto mana. Akwai asbab da yawa. Ɗazu wani bawan Allah ya zo ya same ni, ya ce min dan Allah in saka bayanin nan cikin karatu. Mace ce ya zo ya aure ta, kuma auren fa ba na tsammanin ko wata 3 yayi.
Amarya, yarinya, budurwa.
Ta taɓa yin aure dama.
Bazawara.
Eh, Malam Shaibu, kakkai shari.
Mace da farko ne.
Kakkai shari da ta haƙiƙi da tashiri.
Mace da farko ne.
Wallahi malam gida ya zo ya same ni ya ce da Allah ga problem ɗin da ya faru, amma dan Allah yana so in saka abin nan a cikin karatu. So mun sha faɗa cewa daga cikin asbab ɗin da yake sa kaga mata suna da alaƙa da wasu mazajen, akwai rashin kulawar mazajen, in ma ta fuskar abincin da za su ci, ta fuskar yanayi na rayuwa, ko kuma ta fuskar ajiye matan ba a da lokacinsu. To wannan karan sai muka samu akasin haka, don galibi kyasa-kyasan da muka fi samu wannan shi ya fi yawa. In an samu alaƙoƙin, in ka bincika sai ka samu ko dai namiji ya ajiye mace ya tafi ya batta bai da lokacinta, ko kuma ka samu a'a gata amma kuma nauyin da ya kamata ya ɗauka ya sauƙi ya kasa. To wannan sai ya zama yana daga cikin asbab. Ya ce lokacin da ya zo ya aure ta, tana aiki, tana da ɗaya da suka rabu da wani. Sai ya ce ta zauna ba sai ta aiki ba, zai mata albashi 20,000 duk wata zai bata, a daidai lokacin da wancan aikin 60,000 take ɗauka. Amma kar kumanta ba ta da aure. Kuma menene dama manufar da yasa take yin aiki? Ba don ta kare mutuncinta ba? To an auro ki, an ajiye ki a gida mai kyau, kina da abincin safe da na rana da na dare da duk bukatunki na rayuwa an ɗauka, duka an ɗauka. Hatta ɗan nata guda ɗaya ko ‘yan nata guda ɗaya shi ya ɗauki nauyin zai ci gaba da biyan kuɗin makaranta. Ya ce to kuma ba ita kaɗai ba ce matar, ita ce ta uku. Ya ce to abin da ya fara noticing na matsala shine in yana gidan, in za ta yi waya zai ga ta yi ƙasa da wayanta loɗin, ita kanta sai ta kara wayar da gaske sannan zai gane cewa ana waya. So daga nan ne ya fara bibiya. Ya ce ranan nan a ya fita, sai dawo lokacin da bai yi tsammanin ba ta yi tsammanin zai dawo ba. Ya ce daidai ƙofar gidan shi yana zuwa kawai sai ya ga mota da tinted an fita. Yana shiga cikin gidan sai ya gabata nan, sai ya fito, sai ya tare mai mashin, sai ya ce abu motar. So da aka bi motar, tunda bai san kowaye ba, ba shi da hujja, ya dai ɗan yi ƙoƙarin sawa su jira wasu mintuna kamar 8 haka. In faɗa muku nihayatul matsab daga ƙarshe ya gane cewa matar shi ce a cikin motar wannan ya ɗauko ta. Shikenan dawowa gida da zai yi, don garin ja'in ja har ciwo ya ji, ya sa an kama wancan an riƙe shi, ya ce a kai mai shi police station saboda wai ko an ɗauki doka a hannu ne ko menene. Bayan an kai shi police station, shi wancan fa da aka kai sai ya sa aka yi rahoton ɗin mijin cewa a zo a damƙe shi.
So ababe irin wa'annan, abin da zai ba ku mamaki cikin bayanan da yake faɗa mu, wallahi malam, ababen sun wuce duk yadda kuke tunani. Ya ce min ya bibiyi abin nan ɗinta na Facebook, ya ce wallahi ya samu tana da alaƙa da mazaje sun fi 20, kuma kuwa kwanciya yake da ita. So yanzu cikin kyasa-kyasan shi wannan, ya ce abin da Allah ya taimake shi da shi, da aka je police station a baya ya santa a matsayin ba matar aure ba ne. Ya ce wallahi tallahi ita ta faɗa mai ba matar aure ba ne, kuma ga ɗinsu na ƙarshe. Kuma har yanzu ɗin ma da mijin ya zo ya gan shi bayan da ya ware, ga chat ɗin ƙarshe da take rubuta ma shi wannan ɗin, tana cewa ba fa mijinta ba ne wannan, kawai takura mata yake yana bibiyar ta ba. Bayan ya kama tan, wai ba mijinta ba ne, wai bibiyar ta kawai yake. Ya faɗa min cewa gaskiyar magana da ran shi ya ɓaci kan ya same ta ya gabje ta yadda ya kamata. Ya aka yi?
Ya kyauta.
Eh? Wallahi malam, faɗa muku sai da ya nuna min tana da alaƙa. Yanzu haka ya faɗa min cewa ka abubuwan malam ba kyau, ba kyau malam. Wallahi malam, sai da ya zo ina faɗa muku wannan fa yau mutane difference daban-daban. Wallahi malam, gashi ta yi chat video call da su da muryarta da komai, ta ɗauki tsirecinta ta tura, an ɗauko an turo mata. Kuma duk da aka gama wannan, wallahi malam, sai ya faɗa min cewa daga cikin problem ɗin akwai mahaifiyarta, wanda ita ta ɗaure ma yarinyar gindi, ta riga ta mayar da ita asset kawai. A hakan ma sai da ya kama ta ɗin, shi kanshi so ake a lallaɓa shi zuwa wani lokaci a rabu, rabuwa ta mutunci, saboda da za a yi auren fa hatta kayan ɗaki da komai fa shi ya mata fa.
Ba mutunci ba ce.
Ku fahimci wannan ne? A aiwa ma zalamuna ko kuwa? So shekaran jiya a karatun da na yi wa mata ranar Alhamis, na tambaye su, na ce musu tsakaninku da Allah, yanzu maza na kuka da mata, mata na kuka da maza, tunda duk da aka taru fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamunahu. Sai na ce musu, shin maza ne laifinsu ne ko mata ne laifinsu, ko akwai inda mata suke da laifi maza suna da laifi? Sai suka faɗa da kansu suka ce akwai inda matan suna da laifi mazan suna da laifi. Sai na ce to mu haɗa tsakaninku da Allah, da mazan da matan suwa suka fi rashin kirki? Ka je ka saurari karatunmu na ranar Alhamis da nake wa mata, su matan da kansu suka faɗa, suka ce wallahi malam mun fi rashin kirki. Sun fuwa ai da kansu. So in baka san mace ba, ita za ta yi zalunci kuma ta zo ta fashe da kuka ta ce an zalunce ta. Kun fahimci wannan ishu din? Ta yi me? Ta yi zalunci. Na ga wata magana da wani mutum yake faɗa cewa wato mace, maganar da yake faɗa cewa almar'atu ira adadatul khiyana, idan mace ta yi nufin ta ha'inci, ya ce lam yamna'aha alfu jidarin, in ka sa mata bango 1000 don su yi mata katanga, wala ba za su hana ta ha'inci ba sai ta yi. Almar'atu idza aradat al-khiyana lam yamna'aha alfu jidarin, katanga 1000 wallahi ba zai hana ta. Yace amma wa in aradatil wafa'a, in kuma ta yi nufin cika alkawari, sai ce lan yuguriha jaishan minar rijali, ko rindina ta sojoji wala ba za su ruɗe ta ba. Haka mace take. To sai na tambaye su na ce ya karatun yake? Su da kansu suka faɗa suka ce to shi yasa sai na ce musu daga cikin kusakuran da kuka yi, na ce ku kun zauna a wannan zamanin kuna jiran wasu maza sun kula da ku.
Na ce shi fa namiji bai kula da mace ba, kula ake yi da shi. Ban sani ba ko kun gane karatun nan. Anya kuwa? To su ma na musu karatun dalla-dalla. Na ce namiji kula ake yi da shi, ba kula yake yi da mace ba. Sai na ce musu a nan gurin a cikinku duk wacce take da ɗa namiji, na ce don Allah ta tsaya ta gani da kyau, uban shi ne ya kula da ɗan ko ita ta kula da shi? Sanda ka taso da kowa da baban shi ya auro mama shi da aka haife shi, waye ya kula da wani? Babanka ne ya kula da kai ko mamaka ce ta kula da kai? Ina babanka yake da lokacin da zai tsaya kula da kai? Eh? Ba lokaci. Eh? To ku fahimci wani abu, kulawar da uwa take yi ma ɗanta yana da lokaci. Akwai inda in aka zo ita ta gama nata aikin, waye zai ɗora daga nan? Mace. Shi yasa ai kamar yadda akwai rufin asirin da uwa kaɗai ke ma ɗanta, akwai rufin asirin da mata kaɗai ke wa mijinta. Tunda yanzu a shekaruna da shekarun duk wanda ke nan gurin, mahaifiyarsa ta ga tsiraicinsa, kaga sai a babi na lalura ko? Amma matarsa fa, kuna ganewa? To wannan aikin na kula da namiji da mace kamata ta ɗora daga inda mamashi ya kamata ta yi me, to sai matan sai suka kasa, sai suka ƙi. Duk matar da ta kula da mijinta irin kulawar da uwa ta yi dawa ɗanta, to shi kuma mijin zai tausaya mata irin tausayin da yake ma mahaifiyarsa. Kun fahimci abin? Kun gane karatun? Idan kuna so ku gane haka, lokacin da aka fara wa annabi wahayi, aina na Khadija da ya dawo gida ya ce zammiluni zammiluni, na ga wani abu ina jin tsoro, ban san me zai faru da ni ba. Nana Khadija ce masa te kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda innaka la tasilur rahim, kana sadar da wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyin wanda ba wanda zai ɗauki nauyin shi, wa taksibul ma'adu, abinda yake wanda babu na amfani cikin mutane kana samar da shi, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, wanda ya shiga cikin matsala an danne masa haƙi an rasa wanda zai kwato, kakan tashi ka kwato, wa taqrid daifi, kana girmama bako. Dan Allah zaunawa ta yi ba zaunawa ta yi ba, saboda nemo wa annabi solution, sai ta ɗauke shi ta ce su tafi wajen Waraqata bin Nawfal. Da suka je ta ce yabna akhi isma min ibn akhika, ya kai dan dan uwana saurara ka ji dan dan uwanka me yake faɗa. Ai lokacin ne fa akhbarahu al-khabara, da annabi ya bashi labari sai warqa ya ce masa hadha na Musa alladhi nazzala Allahu ala Musa. Ai abin da ka gani mala'ikan da ya zo ma Annabi Musa ne. Wannan dan neman solution ko? To sai ka koma ka gani a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Khadija ita ke kula da shi ko shi yake kula da ita? Duk matsalar da aka ɗibo waje da an shigo gida za ta yi ƙoƙari ta samar da wa solution. To sai mata sai suka koma yanzu kowace tana jira wai namiji ne zai kula da ita. Eh, shi namiji kai ku dai ƙyale shi, Allah ya yi shi ne dama ya zo duniya don ya tare muku bala'i kawai. Shi yasa aka yi shi wani katako katako rodi rodi in yana tafiya, ko kuwa ka kalli nan ɗinsa mana da jan idan shi, kai ka san cewa ka an turo shi ne don ya zo ya tare bala'i kawai. Oh, wannan tunanin mata su daina shi. To irin waɗannan matsalolin suna faruwa. Akwai iyayen da sun mayar da 'ya'yansu sun zama kadara yanzu, kasuwanci neman kuɗi kawai suke da 'ya'yansu. Wallahi yana cikin cin amanar da iyaye ke mai 'ya'ya a yanzu. Eh? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To wannan fa kunna idza akhadna sharifa, in muka kama babba yallaɓai taraknahu sai mu ƙyale shi. Wa idza akhadna da'ifa, in muka kama mai rauni aqamna alaihi alhadd, sai mu tsayar masa dawa. Qulna sai muka ce to ta'alau azo falnastami ala shay'in, to a taru akan wani abin da nuqimuhu ala sharifi, wanda za mu tsayar da shi akan sharifi wal wadi'i, babba da wanda ba babba ba. Faja'alna at-tahmima wal jalda, sai muka sanya shafa gawayi da bulala makanar rajimi makon rajami. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce musu Allahumma inni awwala man ahya amraka idza amatuhu.
Allah, ni ne farkon wanda zan rayar da umarninka lokacin da suka kashe shi. Ga umarnin Allah a cikin Attaura. Ai shi yasa kaga Allah ya ce wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi. Da za su kawo maka hukunci bayan a gurin su ai akwai Attaura, akwai hukuncin Allah a ciki. Thumma yatawallawna min ba'da zalika, Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minina. Kwata kwata ba su imani ba ne. Farujima fa amara bihi farujima fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan dan sako, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, kada waɗanda suke gaggawa cikin kafirci ya ɓata maka rai. Min alladhina qalu amanna, waɗanda suke cewa mun yi imani, bi afwahihim, da bakin su, amma walam tu'min qulubuhum, zukatansu bata yi imani ba, har zuwa ƙarshen aya. Fa fi hadhihi alqissa, a cikin wannan qissa, dalilun wadihun, akwai dalili a fili, ala tala'ubihim, akan wasan da suke yi, bi ahkamillahi, da hukuncin Allah, wa taghyiriha, da canja ta, wa tabdiliha, da jirkita ta, lituwafiqa ahwa'ahum, dan ta dace da wa. Wa ma aksara mabtada'ahu almujrimuna, me ya kai mafi yawancin abin da ko mujriman nan suke kirkirar sa, fi dinillahi, a cikin addinin Allah, wa gayyaruhu wa baddaluhu, su jirkita shi su canja, hatta sara shar'an muttaba'an la yasa'u ahadan indahum, har sai da ya zamanto shari'a ce mai yalwa baya, wato wacce ake bi, la yasa'u ahadan indahum al-khuruj anhu, sai ya zamanto shari'a ce wadda kowa bai isa ba. Yanzu ba kuna ganin daga cikin masifan mu da bala'in mu ba, wasu dokoki da aka kawo ƙasar nan aka ƙaƙaba mana, kuma dan renin hankali, wai kana musulmi sai a zo a saka a ce wai ka rantse da Ƙur'ani, wannan dokar kuma wai duk abin da ke cikinta za ka yi mai, sannan kuma a ciki akwai abin da ya ci karo da dokar wa? Da dokar Allah. In dai musulman ƙasar nan da gaske suke, ba musulman banza ba ne ko musulmiya ko? Wallahi duk abin da ke cikin wannan kundin, wallahi ana iya taruwa a canza shi. Ba mutane ba ne suka rubuta shi? To babban mushkilar mu kan talakawan daga nan ƙasa, da abin da aka ce na addini ne, ka jira ka gani, mu muke fara faɗa da shi. Ba ka ganin an ce za a gyara wata ɓanna a gari da ake yi, su ake fara yaƙar ɓanna? Eh, mu ya ibadiyar ladina amanu, eh, mu ke fara faɗa da abu. Ka gani? To wannan yana daga cikin ababen da suke wa man ta'ammala tarika, duk mutumin da ya lura da tarihi, ra'a min zalika al'ajab, zai ga abun mamaki daga wannan. Fa in lam yatamakkanu min zalika, in ba su samu dama ba su yi wasa da hukuncin Allah, su jirkita shi, su canja shi, fa innahum yalja'una ila uslubin akhar, sai su kuma laɓe zuwa ga wani uslubi, wa huwa al-uslubu as-sabi'u, shine al-ifsadu fil ardi, ya banna a doron ƙasa. Allah ya kiyaye. Qala Allah ta'ala anil munafiqina, Allah ya faɗa dangane da munafikai ya ce wa idza qila lahum, in ka ce musu la tufsidu fil ardi, kakku banna a bayan ƙasa mana, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, mu ai gyara muke. A wani mabannaci ne zai yadda cewa mabannaci yake? Fir'auna ma fa ƙarshe cewa yi zaruni aqtula Musa, ku ƙyale ni in kashe Annabi Musa, wal yad'u rabbahu, ya kira Allah da yake takama da shi, sai ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron kada Musa ya canja muku addini, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko ya kawo banna a doron ƙasa. Wai kaji, wai Fir'auna ne ke cewa annan Musa zai kawo banna fa. Wai yanzu Fir'auna ya koma ustaz Fir'auna fa. Wai wa'azi yake, wai annabi Musa ne zai kawo banna, wai shi gyara yake. Ta duk waɗannan maɓannatan haka suke, ba wanda zai yana ɓanna zai yadda cewa ɓanna yake, kowa zai ce maka gyara yake. Ka gani? Wa qala ta'ala fi ma'arad hadisihi, Allah yana faɗa lokacin da yake gitto da zance anil yahudi, dangane da yahudu, sai ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo a doron ƙasa dan su yaɗa ɓanna. Kuma gashi nan waƙi ya tabbatar da haka, duk inda ake wata ɓanna a duniya. Eh, yanzu ba kwanan nan aka gama maganan rikicin auren jinsi ya taso ba? Eh, ai na ga yanzu kwanan nan South Africa abin da take fama da shi kenan, maganan LGBTQA ɗin nan sun zo, abu ya riga ya tabbata ya kankama. Eh, mu dai muna roƙon Allah, Kada Allah ya nuna mana ranar da za a ce ya zama doka a ƙasan nan, namiji ya auri namiji, mace ta auruwa. A hakan ma ba a yi baya aka ƙare. Dala suwaye yake yaɗa wannan fasadin a doron ƙasa? Sai ya zama tauye kuma ƙungiyoyi ne suna da kuɗi a duniya, ana sauraron su. Sai ka ga mutum wani ma a matsayin shugaba ne, amma zai fito ko a matar wani namiji, ko kuma ka gan shi ya zo da wani namiji, sai a ce shi ne mijin ga matarsa. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa ɓanna a doron ƙasa. Haka suke. Wa qala ta'ala fi wasfi fir'auna, Allah ya faɗa wajen wasafa fir'auna cewa innahu kana minal mufsidina, yana daga cikin mabannata inji Allah. A wani gurin Allah ya ce wa innahu la'alim fil ardi wa innahu la minal musrifina. Wa qala subhanahu hakiyan, Allah ya faɗa yana mai hikatu qaula nabihi Salih alaihi salam yukhatibu qaumahu, yana magana da mutanensa cewa wala tuti'u, kada ku bi amral musrifina, al'amarin masu wuce gona da iri, alladhina yufsiduna fil ardi, wa'inda suke banna a dauran ƙasa, wala yuslihuna, ba gyara suke yi ba. Wal ayatu, ayoyi, fi hadal ma'ana kathiratun jiddan, tana da yawa. Wa qad ta'ammaltuha, na lura da ita in jimalan, fa zahara li minha ma yali, sai ya bayyana gare ni abin da zai biyo. Awwalan, farko, al munafiquna, cikin mabannata a doron ƙasa munafikai. To su kuma munafikai sanda wahayi ma ke sauka ya aka kare, ballanta na yanzu. Munafiki alintikas, wato lintikasu qulubihim, saboda kifewar zuciyarsu, wanti masu basairihim, da kuma rufewar basirarsu. Ya rauna, suna ganin anna ifsadahum fil ardi islahan, bannar da suke a doron ƙasa gyara ne ma. Wa annahum humul muslihuna haqqan, kuma su ne ma masu gyara da gaske. Wal haqqu annahum humul mufsiduna, amma kuma gaskiya su ɗin su ne maɓannata. Shi yasa Allah ya kawo jimla ismiya, yace ala innahum humul mufsiduna, wallahi su ɗin ne su ne maɓannata. Duk ko wanda Allah ya ce maɓannaci ne, duk yadda za a taru a yi gyara a kanakanci, wallahi ba za ta gyara ba, maɓannaci ne, maɓannaci ne, maɓannata ne, walakin la yash'urun. Kun ga ɓangare na farko munafikai ko wanda suke yada isadi a doron ƙasa. Thaniyan, na biyu su ne al-yahudu, yas'auna sa'ayan hasisan, suna wato tafiya kuma mai gaugawa, fi nashril fasadi fil ardi, wajen yada banna a doron ƙasa, bi kafatil wasa'ili, da dukkan hanya, almutahati, wacce ta suka samu dama, wal asalibul mumkina, da kuma usulubi wanda suke da iko a kan shi, bi gardi, da manufar tahtimul mujtama'atil umamiyya, da kuma manufar ruguza al'umma wato gabaki ɗayanta. Wannan yana daga cikin abin da suke yi. Gairar yahudiyya, al'ummar da ba yahudu ba, in dai duk za su ruguza kowace al'umma. Ku duba ku gani yadda Afirka nan suka hana mu zaman lafiya. Ba suna da hannu ba? Duk wannan bala'in da kake gani a yanzu, can kwanaki ba mun faɗa ba, Bankin Duniya da aka je aka ciwo bashi, ba yana daga cikin sharaɗin da ta sa ba sai an ƙara kuɗin man fetur? Wannan cewa sai an cire tallafin kaza, sai an cire tallafin kaza, dalla duk suwaye suke ƙaƙaba mana su ce sun sa wa shugabannin sharaɗi sai an cire wannan tallafin? Ba su ba ne? An cire wa gas tallafi, an cire wa kalanzir tallafi, an cire wa wutan NEPA tallafi, an cire wa mai lantarki tallafi, an cire wa aikin hajjiwa tallafi.
Gas na refilling ma an cire.
A to wannan malam ai dama wa ke magana? Mutane ne dawa suna muku cuta ɗaya, sai suka ce ba su iya ba, sai suka zo, su da suka zo sai suka koma sai suna muku cuta guda 10. Sai sa matasa ku ba a hankali, a ba a hankali, yawwa, a ba a hankali, yawwa. Muna faɗa muku a ba a hankali. Wanda suka zo suka ce ala a baya an lalata ƙasar, Ba su suka dinga ta tada ƙura ba? Da aka ɗauki ƙasar aka ba su, akwai fa wanda ya ce in aka bare kuka siya man fetur ya wuce ₦50 an cuce ku. A lokacin da kuke ganin duk duniyan nan ba na Allah sai shi. Ana ba da labari da ya zo a shekara 8 ɗin da ya kafin ya tafi, da ya ce in aka bar talaka ya ci gaba da siyan man fetur sama da ₦50 an cuce shi, shi nawa ya siyawa da mutane man fetur kafin ya tafi? Kuma ai shi ne ministan man. Ko ba haka aka yi ba? Wancan lokacin ni na san wanda da ya ci zaɓe aka zo za a yi walima da buhun shinkafa 1.5. Matar ta ce masa a ɗauki rabin a amfani da shi, ya ɗauki buhu kinkin kinkin kawai yana ganin ai arziki za a yi. Billahi lazi ta ce tun daga ran da ya fita da wannan buhun har yanzu buhu bai sake shiga gidan nan. Eh, ta leƙo ta koma. Wallahi malam, tun daga ran da buhun nan ya fita, to buhu ba bai sake shiga gidan nan ba. Shekara wajen 10 yanzu. Yasa ku ba a hankali, a dai ba a hankali. Eh, wannan kurman karatu ne. Yawa, kukan kurciya jawabi ne. Yawa, mai hankali shi zai gane. To wannan fa ga wanda kuka kyautata wa zato, kuka ce yana da amana, kuka ce shi ne na Allah, kuka ce shi ne mutumin kirkin ƙarshe, ya zo aka samu waɗannan matsalolin. To kuma wanda ke ƙasa da shi wajen nagarta bai bayyana gare ku ba, ya za a yi? Eh, yaya za a yi wannan karatu? Eh, a to sai dai Allah ya kiyaye. Mu duk yadda ta zama, inda za mu iya buɗe littafi a ja karatu, to shi kenan. To malam sai ya ce wa min samma, daga nan ne al'imsaku, riƙo bi zimamil umuri, da linzamin al'amara sai ya zamanto a hannunsu yake. Wa min abrazi asalibihim, da cikin mabi bayyanan hanyar da suke bi fil ifsadi, wajen lalata ƙasa da yaɗa ɓanna, wa an jahiha, sannan mafi hanyar natija shine tashji'ut takashshuf wal uri, wato ƙarfafa duk abin da yake da alaƙa da yaɗa tsiraici, walin hilalil khulqi, da kuma wato fita daga duk wata ɗabi'a ta kirki. An fahimta ai? Wadda wata ila zalika, da kuma kiran mutane zuwa ga wannan, wata sirihi. Da Allah ku kalli mana yanda suke promoting ɗin harkan waƙe-waƙe da fina-finai. Eh, tsakaninku da Allah yau yadda ake promoting ɗin harkan mawaƙa da 'yan fina-finai, ana promoting ɗin mahaddata ƙur'ani haka? Eh, yau idan da wani zai fito a social media ko wata ta zama fitsararriya mara kunya mara mutunci, to daga ƙarshe ana matsa mata sai a ce ai tana da 'yanci. Ba ka za a ce ba? Tana da me? 'Yanci. Kuma yanzu nan sai kaga ta fara samun gayyata ƙasashen Turai. To wannan abin sai kaga yana burge wasu kawai, kowa sai ya ga ai da ka zama fitsararre yanzu nan hanyoyin kuɗi za su buɗu, za a san ka a duniya inda ba damar da ka je za ka iya me? Za ka iya zuwa. Da haka ake. Eh, to shine sai malam yake cewa wal ishrafi alaihi, da kuma ainihin wato kaiwa zuwa ga wannan. Wa qissatu Yahudi Bani Qainuqa, qissa ta ba Yahudan Bani Qainuqa, tunda annabi da ya zo garin Madina ya tarar da Yahudu guda uku ɓangaren su, akwai Banu Quraiza, Banu Qainuqa da Banu Nadir. Shahidun ala zalika, tana shaida akan wannan. Faqad rawa ashabu siyari, ma'abuta tarihi sun ruwaito kamar yadda ya zo cikin Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham a mujalladi na 2 shafi na 48, da kuma Ibn al-Asir al-Kamil mujalladi na 2 shafi na 96, da Ibn Kasir a Bidaya wan Nihaya bugu na 5, Beirut, Maktabatul Ma'arifi 1404, juz'i na 4 shafi na 403. An gane? Sai yake cewa sun ruwaito anna mar'atan muslima, wata mata musulma, qad qaddamat bida'atan laha, ta zo za ta siyar da wani abu. Kaga fa ba'athu bi suqin Bani Qainuqa, sai ta siyar da abin da ta zo sayarwa a kasuwar Bani Qainuqa. Falamma jalasat ila sani Yahudi, lokacin da ta zauna wajen wani bai Yahudi, ijtama'a alaiha nafarun min al-yahud, sai ga wasu jama'a Yahudawa sun zo sun zauna, yuriduna ha ala kashfi wajiha, suna so ta buɗe fuskarta tunda fuskarta a rufe take. Fa abat, sai ta ki. Fa amada sani'u ila tarfi saubiha, sai shi wannan wanda inda ta zo sayar da kaya sai ya sa kafa sai ya taki gefen kayanta, min asfalihi, daga ƙasa. Kamar mace a ce tana zaune, ta bayanta a sa kafa a danne kayanta. Faƙa'adahu ila zahariya, kuma sai ya zauna ta bayanta bata sani ba. Falamma qamat, lokacin da ta miƙe za ta tashi, bada'at auratuha, tana tashi sai kayan ya kwaɓe a jikinta, sai ta yi tsirara. Fadahiku biha, kawai sai suka kama mata dariya. Wannan fa matar ƙwaya ɗaya fa shine dalilin da ya jawo fa annabi ya zo yaƙe su, saboda yin wannan ga mace musulma yana daga cikin nau'i na warware alƙawari. Ku duba fa ku ga cin a Madinar fa annabi ba suka yi wannan fa. Shi yasa manzo Allah kafin ya bar duniya ya ce la ukhrijanna al-yahuda, wallahi sai na fitar da Yahuda daga jaziratul Arab. To shine malam yake cewa hadhihi suratul bida'iyya ash-shadija, wannan ita ce sura ta farko wacce take tsantsa, allati hadathat, wacce ta faru fi zalika zaman, a wannan zamanin. Qad tatawwarat, ta ci gaba ma a tatawwurul wasa'ir wal imkanati, tare da hanyoyi da kuma gwargwadon yadda suka samu dama. Kawai yaya za a yi duk wata mace wacce ba tasu ba ya zamanto kawai tsirara take tafiya a duniya? Ba haka ba ne? Eh, ana nuna musu cewa wannan shine wayewa, shine civilization, shine wa, shine ci gaba. Eh, wani ka zo kana faɗa mai Allah ya ce, annabi ya ce, yana ce maka ya je Bulgaria, ya je Czechoslovakia, eh, shi wai ya ji ya yawon duniya ya waye, wai ku kun cika matsawa a addini. To shine bi akmaliha, sai zamanto a wasara bi imkanil yahud, sai zamanto da damar yahud wa ghairihim, da wasun su, minal mufsidina fil ardi, daga cikin masu yada banna a doron ƙasa, an yi haddimu mujtama'ati, su rusa jama'a gaba ɗaya, bi akmaliha, gaba ɗayan tafi zamanin ƙiyasiyin ƙasirin, a zamani na ƙiyasi wanda yake takaitacce, wa bi asalibin, da kuma uslubin da yake gayatin fil makri wal hada wal igra, wacce ta kai makura wajen makirci da yaudara da rudu. La yumkinu sumudu amamaha illa khalfa jidarin min al aqidati sal, bai yiwa ka iya kare kanka daga wannan sai bayan ka raɓe akan aqida wacce take tana da tsauri, ta tahattamu alaiha sihamal ifsadi, wacce za ta iya ruguza duk wani mashi na ɓanna, sannan murtaddatan ila nuhuri ashabiha, wacce za ta koma zuwa ga ƙirjin ma'abuta ita. Dole sai ka yi riko da abin da ya kamata ka yi riko da shi na kariya zuwa ga addini. In ba haka ba, mutanen nan da kake ganin su mutanen banza ne. To daga ciki al-ifsadu fil ardi. To kun ga ya kawo na ɗaya kenan ko? To zai kawo na biyu, shine al-ifsadu fil ardi la yakunu illa ba'da islahiha. To duk kuma lokacin da kaji an ce ɓata ƙasa, to ai ba a ɓata abu sai da dama idan abin gyararre ne ko? To shi Allah da zai shimfiɗa ƙasa lafiya lauyi shimfiɗa ta. Shi yasa na ce muku duk inda kuka duniya ta lalace, ta ƙi zaman lafiya, to da zalunci da jahilci shi ya hana ta zaman lafiya, ko kuwa? To wannan kenan. Malam Ali yana nuna cewa lokaci yayi, to kuma lokacin yayi, zan tsaya a nan, amma zan cike da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine, wato kowa ya sani ko wasu daga ciki sun sani halin da ake ciki yanzu. Gwamnatin tarayya a yadda ta faɗa, an gane? Kuma akwai sauti da murya, wataƙila buƙata zai sa mu kunna muryar mutane su ji yau ɗin nan. Bari mu kunna muryar mutane su ji, sai kuma mu yi ta'aliki akan wannan. Ga abin da suke cewa.
Musamman rage raɗaɗin tashin farashin abinci.
Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce ta ba kowace jiha haɗi da Abuja tirelar shinkafa 20 domin raba mabukata da zimmar rage raɗaɗin tashin farashin abincin.
Ai ana ji ko?
Ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris ne ya tabbatar da haka bayan kammala taron majalisar zartarwa a jiya Litinin. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar ministan na watsa labarai Muhammad Idris, kowace mota tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 mai nauyin kilogiram 25, kuma tuni aka hannunta waɗannan kayan abincin ga gwamnonin jihohi.
Gwamnati ta yi la'akari da irin kunci da 'yan Najeriya, wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ciki, musamman harkan abinci.
Ana ji ai.
Shi yasa ne gwamnati ta ɗauki mataki na farko, kowace jiha an ba ta abinci, wato truck, wato trailer kenan, guda 20. Abin da ake so shine a samu yalwan abinci, wahalhalun da mutane suka shiga saboda rashin abinci ko kuma ƙarancin abinci ya kasance cewa an rage shi.
Minista Idris ya ce wannan ɗaya ne kawai daga cikin matakai masu yawa da gwamnatin ƙasar ta fito da su.
To kun ji abin da suka faɗa. An ce gwamnatin tarayya ta ba kowace jiha tirela guda 20 na mota wanda ke ɗauke da buhun shinkafa guda 1,200 mai nauyin kilogaram guda 25. Rabin buhu. 25 kg. An gane? Kowace jiha tirela nawa? 20. A'a, to ai daga lokacin da ake cewa ana cikin matsala, wannan karan kakkumanta cewa a baya an babba da kuɗi, amma wannan karan ba kuɗin gwamnatin tarayya ta ɗauka ta bayar ba, shi tsuran abincin ta ɗauka ta bayar. Da a ce a cikin shekarar nan kowane wata ana ba kowace jiha tirela 20 ɗin, kuma da gaske abincin yana zuwa hannun mutane, lala za a rage ko ba za a rage? Za a rage. To abin da nake so in ce shine, wannan shinkafa da aka ce gwamnatin tarayya ta bayar tirela 20 kowace jiha don a raba, to dole sai an yi la'akari da mutane masu ƙaramin ƙarfi wanda ya kamata shinkafan nan ta je hannunsu. Saboda kakkumanta akwai wasu jihohin da har 'yan gudun hijira suna da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da ya sa za mu yi wannan, shi kansa ministan ya koka da maganar gwamnoni, don wani lokaci rijiya sai ta ba da ruwa, sai guga ta yi, sai guga ta hana. Saboda bayanin da nake so in muku, kun ga wannan abincin da aka ce an bayar, to in ba sa'a ba, in sun tashi za su raba abincin a jam'iyyance za su raba abincin. Anya kun gane? To duk gwamnan da ya raba abincin nan a jam'iyyance, wallahi ya zalunci mutane kuma azzalimi ne shi ma. Mun faɗa masa, mun ce lokacin da kuke neman ƙuri'a a zaɓe ku, lokacin ne kuke 'yan jam'iyya, amma daga sanda kuka ci zaɓe kuke kan shugabanci, ku ba 'yan jam'iyya ba ne, ku shugabanni ne. Da wanda ya zaɓe ku da wanda bai zaɓe ku ba, kowa Allah ya ɗaura masa haƙƙin sa a kanku, kuma sai ya tambaye ku akan wannan haƙƙin. Saboda ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a lura da su, akwai matakai na jam'iyya har mataki guda uku. Tunda wannan abin gwamnatin tarayya ta bayar ko, daga ina zai fara? Daga jiha. Matakai na jam'iyya a jiha ɗaya kenan, sannan akwai ƙananan hukumomi, sannan akwai gunduma wanda su ne akwatuna na rumfarwa, na rumfar ainihin wato zaɓe. Idan an tashi, in ba sa'a ba, kwamitin rumfa na ƙaramar mulki ko kwamishi na rumfa zai sa za ka ga daga lokacin da kuka ji an ce za a raba abincin nan a jam'iyyance, to billahi lazi ba kowa ke da alaƙa da shi ba sai ɗan jam'iyyar da take mulki a jihar, shi kaɗai yake da alaƙa da wannan. Idan an zo za a raba wannan abincin, za ka ga cewa ciyaman na rumfa tun daga wannan matakin ya ɗiba, sakatare ya ɗiba, wanda ke biye da wa sakatare ya ɗiba, ragowar waɗanda suke da alaƙa da rumfar sai su ɗiba. Duk wani wanda Bai da alaƙa da jam'iyya irin wannan. To abin fa da aka kawo na abinci ba shi da alaƙa da wa? Da shi. Wannan fa shine tsarin da yake tafiya in an ce abinci a jam'iyyance za a ainihin wato raba shi. Don haka kana iya ganin in an ce za a fara daga mataki na jiha, wani kwamishina ne, amma wallahi wannan abincin da aka kawo aka ce a raba mutane, shi zai ɗiba ya kai gidan shi ya ajiye ana ci. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba? Kwamishina ne. Ko kun san cewa ko da azumin nan gwamnati ta ba da abinci kuma tana ba 'yan siyasan nan a raba, amma riƙe abincin ake ba a ba mutane? Ana yi ko ba yi? Ana yi. Da aka yi zamanto wato yadda suke faɗa, yanzu ba gwamnatin tarayya ta ce ta ba da tirela 20 ba? To yadda suke faɗa, idan dai da gaske malamai iyayen al'umma ne, to a nemi shawaran malamai, ga gwamnati ta kawo abinci, wannan abincin yaya za a yi isa zuwa ga mutane? Ba ku rabe kayanku ba sai bala'i ya taso ku nemi mutane. Ko ba gaskiya ba? Ko ba komai kun san cewa malamai sun fi kowa kusa da mutane. Yanzu misali zan baku, Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum yakan noma ya zo da cikin dukiyar shi da Allah ya bashi ya raba ma al'umma sama da buhu 1000. Tsakaninku da Allah, wanda zai je gumin shi ya noma sama da buhu 1000 ya zo ya raba ma mutane, kuna ganin gwamnati za ta bashi haƙƙin mutane a ci ya raba ya riƙe? Kuna ganin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. So akwai malamai ire-iren waɗannan kuma suna nan da yawa. Dukkan wani malami da ya shahara yake karantar da mutane, ka je ka bibi gidajensu, ɗaiɗai ranar da za ka ga ba a samun mabukata suna zuwa gidan shi. Kuma musamman halin da ake ciki yanzu, duk wanda zai je kukan da yake zuwa masa da shi da kukan mai ba ƙoto, ba girki, abin da ake kokawa da shi kenan. To a nemi gudunmawar malamai da shawararsu, wannan abincin ya za a iya kai ga mutane. Amma da kun ji an kira mitin an ce abincin nan 'yan jam'iyya za a ba, a to wannan yanzu magana ake ta jam'iyyar wanda suke da alaƙa da mulki, bai da alaƙa da mutane, mutanen gari. Wannan kenan. Saboda haka da sarakuna waɗanda suke tun daga masu unguwanni da dagatai da hakimai suna da gudunmawa don suna da alaƙa da mutane, ya za a yi a taimaki mutane abincin nan ya kai zuwa gare su. Amma taƙaita abin ya zama to 'yan siyasa kaɗai, kuma 'yan siyasan ma 'yan wata ba. Kai ka san in aka bi shi a wannan tsarin na jiha, local government rumfa, to in an zo duk wanda ba ɗan jam'iyyar su wallahi ba zai samu ba. Kuma ya danganci a jihar wace jam'iyya ce take mulki. Kuma wannan babu istisna'i, kowace jam'iyya ce in ita take mulki, in a jam'iyyance za a raba abin, to za ka samu cewa abin a haka zai zama. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnonin da aka ce an ba wannan amanar, a duba girman Allah, a ji tsoron Allah, wannan haƙƙi na mutane a duba suwaye suka fi kusa da mutanen da wannan a haƙƙin na mutane zai kai zuwa gare su. Mu shine kiran da muke. Sannan duk wanda aka ba ya ji tsoron Allah, shi kuma ya fito ya faɗi yadda ya raba kayan mutane. Ko kuwa? Yawwa, mu dai dama ba mu saba cin kayan jama'a ba. Duk wanda ya kawo kaya ya ce gashi a ba mutane mu rabe, ko mun fito mu faɗa maka yadda muka raba kayan, dan ba abin da za mu yi da shi. Ko kuwa? Allah sa mu dace. To wannan na ɗaya kenan. Allah ta malam mai magana. A'a, wannan ƙyale su, kakka shigo mana da wani karatu. Kowa yana da abin da ke gurin shi ne, yana magana masu zagin malamai. Ko kuwa? In aka bar malam zai shigar da mu wani bari. Ko kuwa? Wannan wani karatu ne, ka bari sai gabarsa ta zo za mu yi shi. Tunda ai muna kallon ababen da ke faruwa yanzu. To ƙyale su. Kullun ya amalu ala shakilatihi ne. Ko kuwa? Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar sulhu da muke ta kiran a zo a yi. Kwanan nan a DW Hausa sun fitar da wani rahoto na abin da ke faruwa a wasu ƙananan hukumomi a cikin jihar Zamfara.
Mun zo mana ta kira mana ce a yi sulhu, ku tsakaninku da Allah shaida ne, da baƙin jini da zagi. Nan yankin ne kaɗai za ka samu al'umma bala'i ya taso mata, kana ce mata ga bala'i, su kuma suna zagin ka, suna kai ne ɗan iska mutumin banza. Daga lokacin da muka fara maganan ya za a yi sulhu a samu zaman lafiya saboda maslahar yankin nan, babu abin da ba ma gani na maganganu. So abin da muke cewa ko a shine yanzu akwai ƙananan hukumomi kamar haka wanda 'yan bindiga suka sa musu tara sai sun ba su naira miliyan 200. Naira miliyan nawa? Ku duba don Allah fa halin da ake ciki a rayuwar nan. Ya shafi ƙananan hukumomi, akwai wato Ƙauran Namoda, akwai Moriki, sannan akwai Zurmi. Garuruwan da aka sa ma tara sai sun biya akwai ‘yar dolan ƙaura, sannan da kuma wato a wannan da gidan a dagin ƙaura, wannan ‘yar dolan ƙaura, da kuma gidan zagi. Wa'annan suka ce za su biya naira miliyan 15. Garuruwa guda nawa? Biyu. Za su biya naira miliyan 15. A fa ƙasar nan fa ake haka ba. Sannan Kanwa za su biya naira miliyan 20. Kaiwa Lamba za su biya naira miliyan 26. Gidan Ɗan Zara za su biya naira miliyan 22. Dumfawa miliyan 16. Jinkirawa miliyan 16. Ruguji miliyan 7. Tabani miliyan 3. Sannan gidan Duwa miliyan 4 za su biya. To abin da muke cewa tsakaninku da Allah, wannan sun yadda su mutanen da ke yankin wasu sun biya kuɗin, wasu ba su biya ba. Kuma kakkumanta wannan kuɗin ba in sun biya ba shikenan ta ƙare. A shekara nan in shekara ta ƙare za su sake zuwa su sake loda musu wani dan a basu su noma. Tsakaninku da Allah, yanzu wannan wani nau'i ne na sulhu tsakanin 'yan bindiga da mutanen da ke rayuwa a yankin, ko ba wani nau'i ba ne na sulhu? Dan su a basu su yi me? Su yi noma. To ana cikin irin wannan yanayin, ita gwamnati haƙƙinta ne ta bi duk hanyoyin da za ta bi, sawa'un hanyoyin da gwamnati za ta bi aiki za ta ɗauke su, su masu wannan sulhu za ta yi da su, an gane? Sannan a wasu a cikinsu, wasu da suka tuba suka bari, za ta yi amfani da su ne kwamandojin irin yadda aka yi da na Maiduguri bayan sun tuba. Wannan haƙƙin gwamnati ne, ita tafi kowa sani hanyar da za ta bi. To ana cikin irin wannan yanayin, al'ummar da suke rayuwa a wannan yanayin, kai baka hana ba yin wannan sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga, baka hana a ɗora musu wannan kuɗin ba, sai ga gwamnatin tarayya ta ce za ta shigo, za ta shiga tsakiya. Su mutanen da suka samu kansu a cikin irin wannan rayuwar su suka san hanyar da za su bi, sawa'un nemo mutanen da abin nan suke da alaƙa da shi, ya za ta yi, ita dai ta ce aikinta ne, amma za a cire musu wannan samakin da wannan bala'in su koma. Ita gwamnati makaman da mutanen nan ke da shi siya za ta yi, ya za ta yi, wannan ita ya rage nata, ita ta sanya za ta yi. Amma yaya za ta yi ta cire musu wannan abin su dawo su ci gaba da rayuwa suna noma ba sa biyan ko sisi? Kai da ba area kake ba, ba cikin bala'in kake rayuwa ba, sai ka ce a'a kai wallahi baka yadda ba a yi sulhu, sai dai a yi me? Sai dai a yi yaƙi, saboda bala'in ba kai kake shafa ba. Wannan fa shine abin da wasu da yawa suke ciki fa. Ba su iya hana a ɗora ma mutanen nan kuɗin nan ba, ba su iya hana a biya kuɗin nan ba. Lokacin da ake maganan abu hanyoyi na sulhu, su mutanen nan ya za a yi wannan matsalar a kawar da ita? Mutanen da ake ɗora ma kuɗin nan a ce sai sun biya, ya za a yi su daina biyan wannan kuɗin su ci gaba da rayuwa yadda kowa yake? A'a, wani yana zaune a cikin birni, ba a ƙauyen yake rayuwa ba.
Ya goge rigarsa, ya sa hularsa tana ƙyalli, ya ce wallahi sai an ci gaba da yaƙi, kuma yaƙin nan ba shi yake yi ba. Eh, ba wani nashi a ciki, ya ce sai an ci gaba da yi. To dan Allah ya za a yi? Da haka mu ta hanyar da gwamnatin tarayya za ta bi, irin mutanen da suke raya irin wannan ƙangin da wannan bala'in, sawa'un sulhu za ta yi, sawa'un kiransu za ta yi, sawa'un siyan makaman za ta yi, sawa'un ɗaukan su aiki za ta yi, mutanen dai da suka samu kansu a irin wannan ƙangin, wala kowane irin mataki gwamnati za ta bi, mu muna goyon bayan wannan matakin a kawo ƙarshen wannan abu. Duk kuma wanda ya ce yaƙi za a yi, in malami ne, to ya ajiye malin malin ɗin, ya bar masallaci. Ai waɗanda suke aikin tsaro, soja da 'yan sanda, su ma mazaje ne, shi ma namiji ne. Ya je inda gaske yake a mai tirenin, a ba shi bindiga ya tafi filin daga, abinda suka kasa shi yayi. Ba shi kenan ba? Amma haka kawai kana zaune ka saboda bala'i ba kai yake ci ba, kana hassasa wuta ka ce wallahi sai an yaƙi. Eh, wallahi eh. To bismillah. Wa alaikum assalam.
Wannan duk bayani da kake haka yake. Ni duk wannan garuruwar ka zana sai na wuce sun je kawai.
To.
Amma abin da nake so ba ya fahimta a yanzu, talakawan Zamfara yanzu kashi 70 cikin 100 ba sa buƙatar wannan sulhu.
Ba sa buƙata.
Ba su buƙata.
To yanzu ya za?
Ai can bayan makamanci akwai lokacin da ya yi a ƙarƙashin gwamnatin da suka zo magana su. To zan kaje babu wanda ake zagi a Zamfara irin Yarima. Duk wanda ya ce ai sulhu, kashi 70 cikin 100 talakawan Zamfara zagi musu.
To amma kuma
Fahimci, ni yanzu ka gani kawai bakin daji ne, kuma sama da shekara 5 ko 6 tunda mutuwar ya sulhu da barayi. Mu namu gwamna mai kula da yankin ba a kidnapping yankin, ba a dora mana kuɗi, bai kuma bari wani ɗan ta'adda ya zo dora mana kuɗi. Tunda muka bata biyan ko kuma ba taɓa kama wani a ƙauyen mu ba. Yanzu ni matsala ta bisa hanya, amma idan je ƙauyen maka ina kwance gida na nan haka nake ji, ban da wani fargaba.
Amma hanya ne kake jin tsoron Ka a maka kar a maka wadda kuma to.
Amma hanya nake jin tsoro, ba kai ƙauyen mu ba. Saboda sulhun da muka yi da shi, sun aje makamai, ba sa sa shi kuma ya ɗauki alƙawarin.
Shiwa?
Shi gwamna ɗan ta'adda da ke kula da yanki. Ai shi ne yan labarai. Mutum da kuma ba ta ɗaukar ɗan adam ba a kai shi daji a ci a kawo kuɗi. Duk sojin na hidda su zagaye yankin mu ba sa shiga.
Na gane.
Saboda ya hana su. Mu kuma ba ma sa. Yanzu kamar wata 2 da suka wuce, sai da 'yan saka suke gangan ko suka je masallacin jima'a garinmu cewa mu muna tare da barayi saboda
kun yi sulhu da su.
Mun sulhu da su, mu aji makamai ba ma sa. Masallacin jima'a nake gaya maka, sai da mutane mata da maza suka ɗauko makamai suka je da abu.
Kenan daga cikin fitinar
Sai da aka je moriki wajen yan miya mulki aka yi sulhu, aka yi to ba ruwan ku da su, ba ruwan su.
Su yan saka.
Su yan saka. Saboda haka wannan matsala, duk abin da kake faɗa yanzu, lokacin da shi ya riba ya zo shiga za su a yi sulhu, wallahi kaji zagin da ake masa, ya kace ka riƙe da bai taɓa alheri da Zamfara.
Eh, ai kawai yanzu bambanci dai insha Allah.
Yanzu kuma wanda suke ce ma gwamnan nan kada a yi sulhu su suke da yawa.
To kun ji mutanen da suke da matsala.
Wanda azamfara ya san haka.
Ana so a magance matsalar su. An gane, akwai abin da ba zai yiwu a faɗa ba nan saboda wajen karatu ne. Kun gane? Amma idan yanzu waɗanda suke yaƙi suka fahimci cewa daga cikin hanyar da za a bi a magance matsalar nan, yanzu kwanan nan ai mun faɗa mun ce Dogo Gide da aka kira shi, iyayen shi suka mai magana yankin da yake, kaga shi kaɗai yana komawa ya ba da umarnin cewa duk wanda ke yankin ko ka bari ko ka fita. Yanzu sun faɗa cewa shekara 5 da ta wuce inda aka kasa yin noma da tafiya an koma ana yin noma saboda shi shi kaɗai. Wannan ya nuna maka cewa in ba zama aka yi da mutanen nan ba aka ji ya za a magance matsalan nan, magance matsalan yana da. Saboda haka akwai bambanci tsakanin matakan da jihohi suke ɗauka da kuma matakan da gwamnatin tarayya take ɗauka. Sannan ku fahimci daga cikin matsalar mu yanzu, ga damuna ta yi, ga shi ana so a yi noma ko ta yi nisa, ga kuma yanayin da ƙasa ke ciki. Ita gwamnatin tarayya ta fahimci daga cikin hanyoyin da za ta bi 'yan ƙasa su samu sauƙi.
Dole duk yadda za ta yi sai an mai da mutane gona sun yi mai sun yi noma, sannan za a iya samun sauƙi a ƙasar. To Bafulatani ya tare, Bahaushe ya tare gari, ya ce bari Fulatani ba zai shigo ba. Shi kuma Bafulatani ya je ya tare daji, ya ce Bahaushe ba zai mai ba. Kaga yanzu algata malam, kayi bayani cewa daga cikin matsalar ku akwai 'yan sa kai. Kaga daga cikin matsalar su akwai wa? Shi yasa muke kiran cewa dole gwamnati, ko kuma muna ba da shawara, wala lamarin 'yan sa kan nan gwamnati dole sai ta duba su. Daga cikin ummul aba'isin fitinar mu a arewacin Najeriya akwai 'yan sa kai. Kuma wallahi in ana so ta zauna lafiya arewa, na rantse muku da Allah, duk inda ake aikin sa kan nan na rashin ka'ida da sun kama mutum kawai su kashe, dokar da 'yan sanda da soja DSS ba su da wannan damar, amma 'yan sa kai suna dawa. Wallahi in ba a kashe su ba, na rantse muku da Allah, mutane ba za su daina ɗaukar doka a hannu ba su kuma. Kuma 80% ko 90 in kai magana da su 'yan bindigan nan za su faɗa maka asalin matsalar su 'yan sakan nan ne. Shi ne maganar da ake. Saboda haka mu muna kira cewa dole ne gwamnati ta bi duk hanyar da za ta bi al'ummar duk da take kaji take rayuwa a irin wannan kangin, ya za a yi? Ai lokaci akwai lokutan da in za ka ceto mutum daga bala'i, ba abin da yake so kake mai ba, abin da yake nawa na daidai kawai shi kake dimfara ka yi ka rabu da shi, ko kuwa? Saboda haka dan ba sa so ba shi za a kalla ba, abin da yake na daidai, tunda ai bala'i ne daga ɗan rukuki guda ya fara. Da a ce bala'in ya tsaya can, to da mu da bai zo nan ba sai mu ci gaba da addu'a, sai mu ce to su Allah ya yi me ya yi musu. Amma daga nan ya fara fa zo ya mamaye jihohi. Katsina ta samu kanta cikin matsala, Kaduna ta samu, Sakkwata ta samu, jihar Kebbi ta samu, Naija ta samu. To kuma in ba a tsayar da abun ba, billahi allazi la ilaha illa haka zai ta tafiya sai ya mamaye jihohin nan. Kuma wannan matsalar da mutane suke ganinta ta wutar kabilanci da ake kunna ba da sunan aikin 'yan sa kan nan, ita ce wuta mafi sharri yanzu a arewacin Najeriya. Allah ya sa mu dace. Mu dai mun faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa. Saboda haka masu kunna wutar rigiman, duk wanda suke cewa kar ai sulhun nan, suke cewa ba su yadda ba, duk wanda ka ce mai zo ya shiga aikin jami'in tsaro ba zai shiga ba. Ai haka wani aka mai a Mali, yana yawan surutu akan tsaro a social media, likita ne. Aka kamo shi, aka ja ka mai tirenin, aka bashi bindiga, aka ce to ya tafi filin daga. Ba shi kenan ba? Ina ganin dama haka za a dinga wa mutane a social media, duk wanda ya surutu a kamo shi a mai tirenin a tuna shi filin daga. Ina tabbatar maka za a rage surutu. Eh, Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.